Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Suwaye Su, wallafar Yaya Azima. Binish sai kallonsa take yi cike da mamakin me yasa zai ce babu wacce yake so. Gashi tun ɗazu take kallonsa, ya ƙi kallon inda take. Ta fahimci ma kamar gaba ko fushi ko wani abin yake yi da ita. Ta kasa fahimta ko dan ya ga ya auri wata ne shine zai share ta. Sai ta ji wani iri, hawaye mai zafi ya cika mata idanu, ta sake sunkuyar da kai tana share hawayenta a ɓoye. Shatima ya ce, "To yanzu dai duk ba ɓata lokaci ba, ku saurare ni da kyau, babu wanda za a yi wa abin da baya so. My daughter, ki yi haƙuri kin ji da dukkan abin da za ki ji, sannan kar hakan ya zama wani abu. Ranar da za a ɗaura auren wannan abokin naka," ya nuna Muhad, sannan ya ci gaba da cewa, "Ya same mu ya faɗa mana gaskiyar abin da ke faruwa tsakaninsu. Hakan kuma muka ga bai kamata a tauye muku haƙƙi ba, saboda kowa idan hakan ta faru za ku iya shiga wani hali. Shi yasa muka yanke shawarar yin abin da ya kamata. Yanzu ba wacce baka so aka aura maka ba, an aura maka wacce kake so ne, saboda duk hakan shine daidai don kaucewa abin da ka iya faruwa a nan gaba. Yanzu Azima ba matarka bace, Binish ita ce wacce aka aura maka." Da sauri Binish ta ɗago tana kallon sa, shi ma duk da baya son ganin inda take, yanda ya ji maganar ta da ke shi sai da ya ɗago da sauri ya kalle ta. Azima kam zumbur ta miƙe ta zaro ido da sauri ta ce, "Abba, ka san me kake cewa kuwa? Abba, ban gane ba ni ce matarsa ba." Da sauri mahaifiyarta ta jawo hannunta ta zaunar da ita tana cewa, "Ke me hakan? Ki nutsu mana, baki ji aka ce ki yi haƙuri ba? Menene amfanin auren wanda baya son ki? Ki yi haƙuri ki bar maganar nan kawai, tunda dai har hakan ta faru, daman ni ba auren nake so ba." Da sauri Shatima ya daka musu tsawa dukkaninsu, sannan ya ce kada wacce ta sake yin magana a gurin nan. Hukunci ne dai an riga da an yanke shi, don haka kar wanda ya sake cewa komai. Azima sai kuka kawai take yi kamar ranta zai fita. Arke shi ma ya ce, "Amma me yasa za ku yi haka tunda tana so na, ni ma kuma ina son ta, kuma ni wacce kuka aura min ba ita nake so ba." Abubakar ya ce, "Kai ungwanan kaji," ya cilla masa da kuwa, sannan ya ce, "Ka ji ni da ja'irin yaro, har su ma fa kai, amma ka ce wai ba son ta kake yi ba. To yanzu sai a aura maka wata ɗin, ita kuma sai mu bata Muhad ɗin, ai duk ɗaya ne. Idan baka so kawai ka sake ta." Miƙewa Arke yayi yana haɗe rai ya ce, "Ni bana so, kuma tunda kuka ɗaura ai ku za ku kwance da kanku." Yana faɗin haka ya fice daga ɗakin, zuciyarsa cike da farin ciki. Kawai ya ƙi nunawa ne saboda abin da Binish ɗin ta yi masa, haushinta yake ji saboda ɓoye masa abubuwan da ta yi da kuma abin da ta yi masa dab da bikin. Me yasa ba za ta yi masa bayani ba? Ta san halin da ya shiga da take masa waɗannan abubuwan, lokaci ɗaya kawai ta sauya masa. Shi da daɗin ya yi masa barazana ai bai haƙura da ita ya rabu da ita ba, amma sai ita ce za ta yi masa haka. Bayan fitarsa da Nar ta ce, "Lallai yaron nan, ai da kun bar shi ba ku aura masa ba." Yawanci gurin murmushi suka yi, sannan aka ƙarasa tattaunawa akan bikin nasu. Za su bari sai a sake haɗawa da sauran a yi taron bikin. Daga nan aka rufe taro da addu'a, aka tashi kowa ya kama gabansa a cikin gidan. Wani guda duk ana tare ana ta hira da raha. Abinci ma tire-tire ake yi, ana haɗuwa ana cin abinci. Sallah ma tare maza suke haɗuwa su yi ta. Sai da aka yi sallar magariba sannan aka fara shirin tafiya. Kowa zai nufi inda za su zauna. Dama kafin lokacin an sanar da masu aiki an gyara dukkan inda za su zauna. Har wannan lokacin da suka ɗauka Arke bai kula Binish ba. Azima ma bata kuma sakin jikinta ba, sai kuka take yi duk da bata yin mai sauti, amma abin ya taɓa mata zuciya, a ce za a ɗaura mata aure kuma a ce ba shine mijinta ba. Sai da suka ci abincin dare suka yi sallar isha'i sannan duk suka ɗauki hanya kamar kar a rabu, haka suka rabu sai gidan ya sake yin shiru. Bayan sati ɗaya abubuwa da dama sun daidaita. An sake samun kwanciyar hankali a zukatan kowannensu, waɗanda aka zartarwa da hukuncin kisa an yi musu, masu zaman gidan yari suna can sun fara zama. Gidan da suka ba da kwangila har an fara gini, an saki kuɗi an samu fili babba a wata sabuwar unguwa. A cikin sati ɗayan yawancinsu duk suna zuwa gidan amma banda Arke, har Muhad na zuwa wajen Amila amma shi Arke banda shi. Yau ranar Juma'a su ma suka shirya za su je gidan wajen Ammi. Binish kam ta ɗauki ɗamarar jin me ta yi masa, ta san fushi yake yi da ita. Sai da suka je gidan bayan an sako daga sallar Juma'a suka tafi gidan. Suna zuwa gidan aka shiga murnar ganin juna kamar waɗanda suka yi shekaru tare. Azima ma babu laifi ta ɗan saki fuskarta a yanzu. Kuma duk da suna gida ɗaya da Arke ba sa haɗuwa da Arke ɗin, dan shi bai fiye zama a main falo ba, a ɗaki yake zama. Wata rana sai yayi ta je ta fito da shi yake fitowa. Shi yasa ita ma tunda mahaifinta ya yi mata nasiha ya ja mata kunne, Sai ta janye jikinta, dama ta san yanzu ba son ta yake yi ba, gashi kuma an ɗaura masa wata, dole ne ta haƙura, ba wai don ta daina son sa ba. Bayan sun gaggaisa, Binish tana ta zuba ido ta ga ta inda Arke zai fito, amma shiru, ga kunyar yaya da take ji, bata san wa za ta tambaya ba. Suna falo Muhad ya shigo falon. Ta bayan Amila ya biyo, bata ankara ba kawai ya tuje mata ɗaurin ɗan kwalin da ta yi, yana danna mata shi a kai sannan ya ce, "Ko kyau baki yi ba." A fusace ta juyo tana maraice fuska ta ce, "Ka ganka ko? Kai wallahi ba abin arziki da kai, ni na ce maka ina so in yi kyau ne, ina ruwanka da ni, ka fita harkata, na ce ba zan kula ka ba, ko ana dole ne? Haba, ba na son maita malam." Zagayowa ya yi yana zama kusa da ita tare da dariya ya ce, "Ni ne mayan? Ai kuwa za ki ga maita, ke ko maitar ma zan yi, ai baki da abin da zan lasa, baki da tsoka malama." Tashi ta yi daga kusa da shi tana cewa, "Mamma, ki yi masa magana, ya takura min wallahi." Duk suka yi mata dariya, yayi ta ce, "Ni babu ruwana, kun fi kusa, ba zan shiga in ji kunya daga baya ba." Ammi ta ce, "Kin ga ki rabu da shi, so yake kuma kwalilansa, ba za mu bashi ba, sai mai jirgin sama za mu bawa." Muhad ya yi dariya ya ce, "Anti, ki daina fasa mata kai. Ba ta da wani abin so, ba dan tana da ɗan hasken nan ba, da sai mu kai ta gidan zoo, su ware mata ɗakin ta mu samu kuɗi da ita." Dariya sosai aka shiga yi musu, ita kuma Amila ta rufe shi da duka da filo har ya miƙe tsaye yana dariya, sannan ya ce, "Binish, zo ki ji." Daman a matse take ita ma, zumbur ta miƙe, dan duk dariyar nan ma da ake yi yaƙe kawai take yi domin hankalinta baya wajen. Suna fitowa kafin ya yi magana ta ce, "Wai ina yake ne?" Muhal ya ce, "Yana ɗaki wallahi, dama yau nake shirin in je har gida in ɗauko ki, in ji menene ke faruwa, ya ƙi gaya min ko menene, kuma yana cikin damuwa, kullum baya walwala, kuma na san damuwarsa da ke a ciki." Binish ta ɗan numfasa sannan ta ce, "Wallahi ni ma abin na damuna, to dai ban san takamaimai abin da na yi masa ba. In dai kuma ba abin da na yi ba ne a lokacin da abin nan ya faru, shine har yanzu bai huce ba, gaskiya ban sani ba. Amma dai yanzu bari in je in ji yana ina." Gaba Muhad ya yi tana bin sa a baya, ya ce, "Gaskiya ki yanda zaki yi, wannan mijin naki taurin kai ne da shi, duk na kasa gane kansa." Binish bata ce komai ba har suka ƙarasa bakin ƙofar, sannan ya nuna mata ya ce kawai ta murɗa ta shiga, yana faɗa mata ya juya ya koma. Murɗawa ta yi ta shiga tare da rufe ƙofar, yana kwance akan gado yana kallon sama, ƙafafunsa akan gadon. Daga shi sai gajeren wando, ko gwiwarsa bai gama rufewa ba, babu riga a jikinsa. Jin an buɗe ƙofar an shigo ne ya sa shi tashi zaune, yana tashi suka haɗa ido sai ya kawar da kansa. Ƙarasa shiga ta yi ta je har bakin gadon ta zauna a gefensa, sai ya yi niyyar tashi daga gurin, ta yi saurin riƙe masa hannu tare da faɗawa jikinsa, tana sakar masa kukan shagwaɓa, tana goga kanta a ƙirjinsa, hannuwanta kuma ta saka su duka biyu ta riƙo bayansa, tana sakin wani kuka mai ɗan sauti kuma ta ƙi ta ce masa komai. A hankali ya limshe idanuwansa, sai yanzu ne ya sake tabbatarwa ba iya zuciyarsa ce ta yi missing ɗinta ba, gaba ɗaya jikinsa da shi kansa duka missing ɗinta suke yi, shi yasa ya yi ƙoƙarin cire ta amma sai ya kasa. Dan ba zai so ta sake shi ba, ko kwanciyar da ya yi yanzu ita yake tunani. A yanda take a jikinsa a rungume ya faɗa da baya kan gadon ya kwanta, ƙara matse shi ta yi sosai tana ƙarawa kukan nata sauti, har wutsuntsula ƙafafuwanta take yi. Hakan da ta fara yi kuwa bata san ƙara narkar masa da zuciya take yi ba, bai san lokacin da ya sanya hannu ba shi ma ya hugging ɗinta. Jin hannunsa a bayanta ya sa ta ji wani daɗi da alamar saƙon da take so ya isa ya fara zuwa. Don ta ɗauki alwashin shine zai fara yi mata magana, sai ta ci gaba da kukan da take yi tana bubbuga fuskarta akan ƙirjinsa. A hankali ya shiga shafa bayanta don ya kasa jurewa. Bai sanya aka yi ta ci galaba a kansa ba, ya yi sanyi lokaci ɗaya. Sosai ya rungume ta sannan ya saka ɗayan hannunsa ya ɗago da kanta yana kallon cikin idonta. Ita kuma sai ta sake rufe idonta tana fitar da numfashi mai ƙarfi yanda zai daki hancinsa sosai. Ji yayi numfashin nata kuwa har tsakiyar kansa. Ci gaba ta yi da turo baki. Da sauri ya sa ɗaya hannun ya riƙo duka fuskarta yana kallon fuskarta tare da sauke idonsa akan labbanta da suke karkarwa. Ai tuni ƙarfe ya ja mayan ƙarfe, idonta a rufe sai jin saukar bakin mutum ta yi akan nata. Kafin ta yi wani yunƙuri ya fara aika mata da wasu kisses wanda sai ta ji duk wata jijiya ta jikinta ta karɓi wannan saƙon, sai da ya nemi birkita mata ƙwaƙwalwarta tukunna. Ba tare ta san hakan zai faru ba. Haka ta riƙe shi da ƙarfi jikinta ya fara karkarwa. Sannan ta saki wani irin wawan numfashi da bata san daga ina yake ba. Shi kuwa Arke sosai ya shiga yi mata wani sabon al'amarin da ta kasa fahimtar a wace duniya take. Ba tare ta ankare ba ta dawo cikin hayyacinta ta sakar masa wani irin ƙara tana ƙwace jikinta tana yunƙurin tashi daga kansa. A haukace ya sake riƙe ta yana ƙoƙarin sake kamo ta amma ta yi saurin janyewa gefe. Cikin wata iriyar murya da salon shagwaɓa ta ce, "Ni dai ka sake ni." Ta ƙarasa da jan maganar. Bata san hakan da ta yi ya sake kashewa Arke zuciya ba.
Wata iriyar kasalalliyar murya ce ta fito daga bakin Arke. Da ƙyar ya iya buɗe bakinsa ya ce, "Please let me show you something. You are my other half, my heart desire. Please." Gaba ɗaya ya gama matowa, ya riƙe ta gamgam zai maida ta jikinsa. Suna cikin wannan yanayin ne aka ƙwanƙwaso ƙofa. Binish ta zaro idanu da sauri tare da cewa, "Mamma ce fa, daman jira na take yi, please ka rabu da ni." Tsayawa yayi yana sake bin bakinta da kallo, a haka ta yi sauri bai ankara ba, ta tura shi daga jikinta. Sai kawai ya faɗa gefe, ita kuma ta yi saurin miƙewa zaune tana gyara jikinta da ƙoƙarin saita kanta, saboda kar mai bugowar ya gane halin da take ciki. Ita sai yanzu ma gaba ɗaya kunya ta gama kama ta tunawa da wasu abubuwan, da sauri ta rintse idanuwanta ta tashi da sauri. Rigarta ya riƙo ya ma kasa magana, amma sai ta sake fusgewa ko kallonsa bata yi ba. Sai ta sake kimtsa kanta duk da har lokacin sauran nutsuwarta bata dawo ba. Tana buɗewa Muhad ne tsaye a gurin. Sai ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa tare da rabawa ta gefensa ta wuce irin kamar ranta a ɓace yake. Muhad ya so ya fahimci yanayinta, amma sai ya yi tunanin ko Arke ɗin ne bai kula ta ba kafin ya dakatar da ita har ta fice. Ransa ne ya so ya ɗan ɓaci don a tunaninsa ko Arke ɗin ne, sai kawai ya danna kansa cikin ɗakin. Yana shiga ya tarar da Arke a kwance riƙe da cikinsa. Dakatawa Muhad yayi yana kallonsa, Arke kuwa da sauri ya juya don bai yi tsammanin ganinsa a ɗakinsa ba. Zaro idanu yayi yana bin ɗakin da kallo, yana kallon kan gadon. Ganin yadda ya ɗan ci kurkuɗi, ga kuma ɗan kwalin Binish da ya ɗaura kansa a kai ba tare da ya sani ba. Wani irin murmushi ya saki yana jinjina kai tare da cewa, "Wai baka saurare ta ɗin ba har yanzu? Wai me ta yi maka ne har haka? Ya kamata a ce ka saurare ta fa. Duk da na gama ga ɗan kwalinta nan ka danne, duk a cikin haushin ne zaka huce a kansa, fitar min daga ɗaki." Arke ya faɗa ba tare da ya ɗago ya kalle shi ba. Muhad toshe bakinsa ya yi don kar dariya ta fito. Sai ya sake cewa, "Wai me yake faruwa ne? Na ga daga shigowa ta kayi rubda ciki sai ka ce mace. Ko dai tuzurancin naka ne ya motsa?" Tsawa ya daka masa tare da faɗin, "Na ce ka fita ko? To bari in fita, kar ka haye kaina ka yi min fyaɗe, don na ga a kusa kake an taɓo tsohon tuzuru irin ku." Bai ƙarasa ba, Arke ya miƙe zaune da sauri yana riƙe cikinsa saboda wani irin murɗawa da cikin ke masa. Da sauri Muhad ya ce, "Ayya, sorry bro, bari na kirawo maka ita kaji. Bai kamata a ce ta tada tsohon tsimi kuma ta tafi ta barka ba." Da sauri Arke ya miƙe zai yi kansa, Muhad ya yi saurin fita daga ɗakin yana dariya mai sauti. Da sauri Arke ya koma kan gadon yana kifa kansa. Sai kawai tunaninsa ya fara kawo masa Binish a kwance a gurin. Da sauri ya damƙi zanin gadon yana bubbuga kai a hankali ya ce, "Allah ya isa Muhad." Kawai ji yayi yana mugun son sake ganinta duk da bai ji daɗi ba da ta tafi ta bar shi. Da ƙyar ya iya tashi ya shiga ban ɗaki ya sakar wa kansa ruwa yayi wanka sannan ya shirya. Komai yake yi ita yake tunani har ya gama shiryawa ya fito. Zuciyarsa fes yana farin ciki amma fuskarsa dai a ɗaure take tamau. Lokacin da ya zo falon duk suna falo ana ta hira, zama yayi amma bai kula kowa ba. Sai dai dukkan abin da ake yi hankalinsa na kan Binish, ita kuma ta ƙi kallonsa don kunya take ji, sai ta ji kamar idan ta kalle shi za a san abin da suka aikata. Allah ya taimake ta ma da ta dawo babu kowa a falon, wasu na kicin wasu kuma suna ɗaki, shi yasa kawai ta wuce ciki. Muhad yana sane da su yana tsokanar Arke da ke kusa da shi amma bai kula shi ba. Wuni suka yi a gidan sai dare suka fara shirin tafiya. Su Muhad ne za su maida su gida. Suna fitowa farfajiyar gidan sai suka ga babu direban da ya kawo su. Muhad ne ya buɗe tashi su Amila suka shiga, Binish na shirin shiga sai ga John da yi saurin matsowa kusa da Binish ya ce, "Madam, Oga ya ce ki shiga waccan a kai ki gida." Kamar ta ce ba za ta shiga ba, sai dai kawai ta shiga tunda ta ga babu kowa a cikin motar. Su Muhad ne suka fara fita sannan su John suka fita. Suna shan kwana John ya yi fakin a gefen titi sai kawai Binish ganin mutum ta yi ya buɗe mota ya shigo. Sai ta ji gabanta ya faɗi. Sai ta kasa magana ma, tayar da motar yayi ya ci gaba da tafiya. Haɗe rai yayi kamar ma bai san tana gurin ba. Sai waya da yake kallo. Ganin ya share ta sai ta ɗan matsa kusa da shi kaɗan tana leƙen wayar a hankali ta ga me yake kallo. Sai ta ga hoton wata mace da ta ci matsatsin kaya, wani mugun baƙin ciki Binish ta ji ya tokare mata maƙogaro. Ga wani irin kishi da ya taso mata, bata san lokacin ta fusge wayar ba, tana jefar da ita a gefe. Cikin tsantsar kishi ta ce, "Wace ‘'yar iska kake kallo haka har da zooming, ko kunya ta baka ji ba, ina gurin kake kallon ta?" Arke ya ce, "Ba ni wayata, ina ruwanki da kowace ce, zan je gurinta ne ta bani abin da nake so. Ke kuma sai ki kwaɗa kanki ki cinye. Ni za ki yi wa haka? Daman ai ban manta abubuwan da kika yi a baya ba, yanzu ma za ki iya mari na kuma ki kore ni." Binish kishi ya rufe mata ido, bata san ma me yake cewa ba, kawai.
Ta ci gaba da cewa, "Me yasa ka shigo? Ai da sai ka tsaya idan ka gama kalla ka shigo, ko kuma ka tafi wajenta ka kalle ta da kyau har taɓawa ka yi. Nan ai asara kake gani, gwanda ka je kawai daga nan ya wuce da kai." Tana gama faɗin haka ta juya a fusace ta ce, "John, dakata ka sauke ni, zan kira a ɗauke ni. Ka je duk inda za ka je kai ma, ai dama ka saba yi min wulakanci." John nunawa ya yi kamar bai ji me ta ce ba. Har sai da ta sake maimaitawa kamar za ta rufe shi da duka. Arke ya sake tamke fuska ya ce, "Kar ka tsaya, ka kai ni inda na gaya maka." Kuka kawai ta fashe da shi dan ganin wayar da matar take kallo, ga kuma abin da ya faɗa, duk sai ta ji abin ya mata yawa, bata san sanda ta fashe da kuka ba. Inda ta jefar da wayar daga ɗan bayanta ne, don haka sai ya kai hannu zai ɗauka ya yi wa rabin jikinta cover har tana jiyo saukar numfashinsa. Bata san sanda ta faɗa kansa ba ta ce, "Don Allah kar ka ɗauka, a zuciyata za ta iya fashewa." Shi kansa sai ya tsinci kansa da jin ya kasa ɗaukar wayar, kawai ya rungume ta. Don dama da wasa yake mata, ita kuma jin ya rungumo ta bata san tarko ya yi mata ba, sai kawai ta sake narke mata. A kunne ya raɗa mata cewa, "Just kiss me idan kina so kar na sake ganin wata mace." Sosai ya kashe mata jiki da ya mata maganar a kunne. Sai ta jikinta ya ɗauki rawa, amma ba za ta iya ba, tana jin kunya ne musamman da ta ga John a cikin motar. A hankali ya bar kunnenta ya shiga juyo da kansa yana dafo kanta da ɗaya hannunsa a hankali har sai da ya haɗe bakinsu guri ɗaya. Har sai ta ji numfashinta ya fara ɗaukewa tana shirin shiɗewa, gashi shi ma yana shirin fita a hayyacinsa. Da ƙyar ya iya haɗa magana tare da cewa, "John, excuse us." Da sauri John ya ja gefe ya faka motar, sannan ya fita ya rufo musu ƙofar. Da sauri ita kuma Binish ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri mu je gida, ka rabu da ni." Yana mata wani irin mayan kallo ya ce, "I can't control myself. Tunda kika shigo kika kunce min komai na kaina na rasa nutsuwata. Please ki taimake ni kin ji?" Binish ji ta yi jikinta yayi sanyi, iya ɗan abin da ya faru ɗazu har ya sauya masa hali? Ita bata sanya za ta yi masa ba. Ta yi da na sani kuwa, bata dawo daga tunani ba, ta ji ya damƙe gefen wuyanta. Bata gama susucewa ba sai da ya koma kan kunnenta. Sai da ya gama wahalar da 'yar mutane sannan ya buga motar da ƙarfi yadda John zai ji, sannan ya buɗe ya shigo motar ya tayar da ita suka ci gaba da tafiya. Arke ya rungume Binish kamkam, yanzu babu laifi yana ɗan jin sauƙin nauyin da cikinsa ke masa. Bayanta kawai yake shafawa ya kwantar da kanta akan ƙirjinsa. Har suka ƙarasa gida bata iya magana ba, dan abin ya ƙi barin ƙwaƙwalwarta, komai yawo yake mata a ƙwaƙwalwar tata. Sai ta ji motar ta tsaya ta fara tunanin idan ta shiga me za ta faɗa wa 'yan gidan idan suka tambaye ta inda ta tsaya. Ko da suka zo gidan ma da ƙyar Arke ya bar ta ta fita, ita kam ji take yi gaba ɗaya kamar ita ta kawo rashin kunya duniya. Da ƙyar ta iya shiga gida, shi ma dan babu kowa a falon ne. Ko da ta shiga ɗaki kuwa su Amila saka ta suka yi a gaba da tsokana, amma babu wanda ta kula, sai ta zama bebiya a gurin, sai ta kwanta kawai dan abin da yake yi mata yawo a kunya ba zai bari ta bi ta kansu ba. Arke ma ko da ya koma gida da ƙyar ya iya yin bacci, ko da safe da ya tashi sai John ya kira ya saka shi abu. Da zai fita ma da ƙyar ya fito, Muhad na ta tsokararsa sun fito cikin shirinsu. John ya buɗe wa Arke mota ya shiga, har ya saka ƙafarsa ɗaya zai shiga John ya ce sa. Hakan ya sa Arke ya dakata da niyyar shiga motar da yake yi, ya ɗan juyo yana kallonsa. Sai John ya ɗan yi shiru yana sunkuyar da kansa tare da ɗan shafa kansa amma ya kasa cewa komai. Arke ya ɗan harare shi yana ɗan haɗe rai ya ce, "Menene?" John sai ya fara kame-kame kafin dai da ƙyar ya haɗo magana da kansa ya ce, "Dama ka yi haƙuri na tsayar da kai, so nake na ji ko gidan su madam za ka je, ina so dama mu yi wata magana ne." Sai ya sake yin shiru. Arke ya ɗan haɗe rai yana bin sa da kallon tuhuma, ina ruwansa da inda zai je. Da ƙyar ya daure ya ce, "Ina jin ka." John ya ɗago yana ɗan satar kallonsa ta gefen ido. Sannan a hankali ya ce, "I think I fall in love with her. Don Allah ko za a shige min gaba a bani ita zan aure ta." Da sauri Arke ya ce, "Who?" John ya ce, "Yoruba girl." Ya yi shiru yana jiran ya ji me Arke zai faɗa. Arke sai da ya ɗan saki ajiyar zuciya sannan ya ɗan saki murmushi kaɗan ya shafa gemunsa yana girgiza kai ya ce, "Wow, wannan abu ne mai kyau. Ka yi tunani, kar ka damu, ka je kawai ka yi mata magana kai tsaye, na san za ta amince saboda kai ɗin kyakkyawa ne." Zaro idanu John ya yi, bai taɓa tunanin jin hakan daga gare shi ba. Nan take ya ji daɗi ya kama shi, ya tsugunna yana masa godiya. Daga nan suka rabu da Arke ya shiga motarsa ya tafi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.